Assalamu alaikum. Kamar yadda muke bayani akan market structure, mun yi bayani akan trending market da kuma ranging market. To, a wannan bidiyon insha Allahu zan yi bayani ne akan choppy market. Kamar yadda muka yi bayani, ita choppy market ita ce kasuwar da take yawo a wuri ɗaya. Ma'ana, za ta ɗan yi sama kaɗan ta dawo ƙasa kaɗan. Za ka ga tana fidda ƙananan ƙananan kyandira wadda ba za ta baka dama ka shiga kasuwa ka samu abin da kake so a lokacin ka fita ba. Shi yasa masana suke bada cewa ba a ma trading a ita ranging market, saboda ba ta wani motsin kirki. To, misalin ranging choppy market a chart shine, bari mu jawo wannan area. Za ku ga in kuka lura, kasuwar ta ɗan yi wani irin motsi wadda ta ɗan yi ƙasa sai ta yi sama, ta ɗan yi ƙasa sai ta yi sama, ta ɗan yi ƙasa sai ta yi sama, haka haka. Za ku gani tana fidda ƙananan ƙananan kyandira haka haka a wuri ɗaya, wadda ba ta baka kuɗi da yawa ba in ma ka shiga kasuwar a lokacin. To, wannan ita ake kira da choppy market in kuka lura. Wannan ita ce choppy market. To, shine wannan. In kuka lura, gaba ɗaya ranar ma tun daga safe har wajejen ƙarfe 5 na yamma kasuwar ba ta yi wani abin kirki ba, sai daga baya ne tukunna sannan sai ta faɗi. To, shine wannan, shi ake kira da consolidation market, shi ake kira da indecision market. Allah ya sa kun gane. Sannan idan wannan ne karon ku na farko zuwa wannan channel namu, please a mana subscribing, sannan a yi sharing zuwa ga abokai da 'yan uwa domin a samu a ƙaru gaba ɗaya. Allah ya taimake mu baki ɗaya.